Billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda ya raya mu har ya kawo ni wannan lokaci. Allah ya nuna min yau ga Ba'asa TV na US, wadda TV ce ta gwagwarmaya sosai. Masu kallo na, suna na Zaharaddin Bello Imam, kai gaban Gusau, kuma mai ba gwamna shawara ta harkar baki da ake ce ma protocol. Alhamdulillahi, kullum na kalli tafiyar mu sai in ƙara gode ma Allah, domin babu abun farin ciki a gare ni rayuwata shine in ga mun zo ceton al'umma kuma ana ceton al'umma. To shi yasa kullum ina jin daɗi. Kar ce an yi wasu gwamnatoci da ni, da Allah ya tashi kawo ni in taho inda za mu yi rescue ɗin jama'a, kuma sai Allah ya sa da ni za a yi wannan tafiya. A wannan tafiya da ni aka assasa ta, tun ana ganin waye, su wane ne a tare da shi, su wane ne, ina structure. To sai muna ta dariya, domin structure mun san ba wanda a da structure in ba Allah ba. Allah a da structure, kuma Allah ya gwada nashi iko. A yi lokacin da muna kallon cewa ya za a yi, mutane suna kallon ya za a yi yau a ce wani wanda hito daga jam'iyyar PDP ma, da lokacin da a da wasu suke kare ta, wanda da ni da kike gani nan, in ka ce in shiga lema ma ko ruwa aka yi, ban ma shiga lema. Yau gashi cikin iko Allah, ashe leman nan ita ce za ta rescue in jihar Zamfara. Ga mu cikin ta, duk da kalli abubuwan da aka yi da shirarwan da na sani ana yi, da waɗanda sun kai to ga hili, da waɗanda ma suna nan tahi, wanda al'umma ba su ma san da su suna nan tahi. To sai muka jin daɗi da murna da annashawa da jin daɗin yau da ni ne ina cikin waɗanda za su yi rescue al'umma jihar Zamfara. Alhamdulillah, ko da muka zo mun shigo gwamnati, abun haushi, abun mamaki, kamar yadda na faɗa ma, ayyukan previous government da ni na san yadda ake wannan utility vehicle guda da za a goma mai girma gwamna babu ta. Wannan ya zama tarihi yanzu, inda Allah taimake mu, Allah ya sa shi wanda ya zama gwamna mai arziki ne, domin da bai da shi da za a kare kuma a cikin bashi, domin sai ya ciwo bashin da zai sayan abun hawa ma da zai kai shi Abuja. Kuma ba mu da ko da airport ɗin da za a cewa wani alila a ta airport a yi. Kullum sai cikin ƙarya aka yi muna ana cewa a airport nan da wata 6 zai aure tashi, wanda yau hilin airport yana nan, ba sai na ni faɗa ma ba yadda yanayin da airport yake. To cikin ikon Allah, Allah ya sa mai arziki ne, Allah ya sa ya zama gwamna, ba da sha'awar kuɗin da jihar Zamfara. Yau duk gidan da za a cewa Dr. Dauda Lawal zai gina, bai wuce gidan da aka gare shi yanzu. Kila kakan ji wasu hirarrakin shi yana faɗin cewa da Allah zai cewa Dauda ta ka rubuta rayuwarka, ba zai iya rubuta rayuwa ta a yanayin da take ba yanzu. So kaga Allah, inda Allah ya fara taimakon Zamfara kenan, Allah ya nuna wannan taimako, muka samu gwamna wanda Allah ya rufa mu asiri da ruhin asirin shi. Ina gaya ma, watan mu 8 da wani abu yanzu, naira guda ba mu ci bashi ga wani banki ba. Kuma bashin da tsohon gwamnati ta ci, ta gwamnatin babban yaya, tana nan muna biyan bashi, kuma muna ayyuka, kuma kowa na ganin ayyukan ga. To kaga ko shi ɗaya wannan ya ishe mu alfahari a jihar Zamfara. Yau a ce babu local government ɗin da ba mu ziyarta ba, kamar yadda muka ta yaƙin neman zaɓe, muka yi musu alƙawura, kuma mun dawo muna biyan su. Duk ranar da muka shiga kowace local government ce, sai mun aje musu wani abu da muka zo da shi, sai mun aje musu wani abu wanda za su gani ga ta tsaraba da mun zo da ita. Wala Allah cewa asibiti ce ko titi ne za mu musu, ko za mu kawo takin noman rani ne, ga sunan dai abubuwa ne. So kullum cikin jin daɗi muke da farin ciki da ƙara bugun gaba, da yanzu ina iya bugun gaba in bugi gaban dan adawa mai cewa ai su mu adda gwamnati, su adda kuɗi. To ina alamu suke? Kana da gwamnati ana cewa baka da gwamnati, kana cewa baka da kuɗi, ta ina? Da sun san yanayin da uwayen gidansu suke ciki, da sun san irin hidimar da uwayen gidansu suka yi, to ba su da ma magana da za su yi magana cewa wai mu adda gwamnati, wai su adda kuɗi, ta ina?
Kuɗin naku da aka sace da zinarin ku da aka kwasa, aka zo ana bin ku da tsaba ana baku, yau su ne a cewa ku ba ku da gwamnati amma ku da hali. Ina so su fahimta, mu ba mu ci bashi ko ni naira guda ba. Har yanzu da muke ayyuka, ka bi hanyar unguwar mu nan gane, wallahi in ka shigo, duk bakon da duk wanda ya kahi a shi mulki ya bar Gusau, wallahi in ka zo yanzu ka san cewa Gusau ta canza. Tun yanzu ba mu shekara ba, amma za ka san cewa Gusau ta canza, ta ɗauki wata alƙibla wadda za ka cewa wallahi ko a nan ɗaya aka tsaya, balle ba nan aka tsaya ba.
Ga albashi kan kari.
Ni in muka zo ga wannan magana, ni ban ɗauki ma biyan albashi wani cikin ci gaba ba, because haƙƙin jama'a ne aka ba su. Amma akwai ci gaba kuma cikin wannan abun wanda za ka yau biyan gratuity tun 2011 ba a sake biyan wani gratuity. Kuma babban abun alfahari shine ba mu tsare muka ce a ɗan PDP za mu biya gratuity ba, wanda bai yi mu ba wai ba mu biya ne. Mafi yawancin wanda suka amfana tsoffin ma'aikatan da aka yi wa special advisors, wasu aka yi musu permanent members, wasu aka yi musu kwamishinoni, su ne muka biya. Ba ka mamance ka yi gwamnati, kana cikin gwamnati a biya ka ma ba a biya ka ba, ka yi ritaya kana cikin gwamnati ba ta biya ka ba, yan sauran kuɗin da aka yi ka mata wahala, ka tsare mata ruwa, an ka an da zaɓe kuma ba a biya ka ba. Su ne muka biya, kuma su ne har yanzu ƙarshe sai mun kai ƙarshen ba mai bin mu gratuity. Fansho ne wannan kowa ya sani wata wata ya kata ya kuma zai ci gaba da izinin Allah. In dai gwamnatin da ta zauna ce, to in Allah ya yarda ba mu ce ba mu hita mu yi kamfen ba, za mu hita mu yi kamfen, domin za mu hita mu ƙara wayar mu da kan al'umma cewa ku ƙara zaɓen mu domin mu ƙara kawo muku alheri. Amma dai mu da izinin Allah muna da kyakkyawan zaton mai girma gwamna zai ƙare lahiya, kuma in Allah ya yarda jama'a za su ci gaba da ganin alherai suna ta zo musu a jihar Zamfara.
A kamar yadda nake daga baya da kai aka yi gwagwarmaya Kan wannan gwamnati, kuma ga ayyuka na alheri nan gwamnati mai girma gwamna yana yi a faɗin jihar Zamfara.
Tabbas.
Ya za ka bayyana mai girma gwamna kasancewa kana na kusa gare shi?
Wallahi ba Allah da ko bacci ba yi, domin ina ka hito aiki, ina za ka aiki. In fact, wallahi ni ban taɓa ganin ma hard working man a rayuwa ta ba irin Dr. Dauda Lawal, kuma mai gaskiya da adalci. Wallahi ina gaya ma, wallahi da a ce gwamnonin baya da muka yi, wallahi mun samu irin Dauda, wallahi tallahi yanzu da ba abin da za a gwada mana. Don ni ina da yaƙini da izinin Allah yadda ka ga yar ya maka Kaduna, to da izinin Allah shekara 2 na baka za mu yi jaya da Kaduna. Ni ban ce sai an huɗu, shekara 2. Kuma ina son wani ya challenge ina ya dawo min da wani abu bayan shekara 2 da ne wanga bayani. Da izinin Allah shekara 2 sai ni challenge da Kaduna. Kuma maganar gyaran gari da ake gani, za mu ɗauko abin da wallahi sai an yi mamaki, don sai ta kai an ce ma ina za ka bi domin naira ƙasa, wallahi ba ganta ba. Ina za ka bi domin gorin ruwa, ba ganta ba. Kamar yanzu yadda akwai sanity a gwamnati house, baka isa ka shiga gwamnati house ka ga datti ba ko kwara, don ka san in ka bi kai yadda shi to ana na ana bai da kai, ka te ka ɗauke shi ka hitar da shi ba shara. To haka in Allah yadda nan da shekara guda ku so sai an ce ma bi leda in ba ka ta wani shagon da aka sayar da ita ba za ka ganta ba ko roba ba, da izinin Allah.
Hukumar Zarota an kirkiro ta tun tsohon gwamnati ta Dr. Abdulaziz Yari Abubakar.
Gaskiya ne.
Amma tun wancan lokaci ba a taɓa attempting na a ɗauke su aiki ba. Ko tsatsam sai ga kusan sanarwa mai girma gwamna ya ba da dama a ɗauki mutum 250 aiki a wannan hukuma. Kuma a kamar yadda ka ce akwai tsarurruka waɗanda ƙila mai girma gwamna yana kwaikwayo da wasu jihohi domin ci gaba, sai gashi kuma mai girma gwamna ya haifar da tsarin cewa za a yi tashoshi na mota na manyan motoci domin idan suka kawo kaya su aje can bakin gari, ƙananan motoci su shigo da su kamar yadda aka yi manyan birane. Me za ka ce dangane da wannan?
Tsari ne mai kyau da yake in kana da kyakkyawan zuciya, kullum Allah zai riƙa kawo ma kyakkyawan al'amari cikin rayuwarka da tunanin al'amari mai kyau ga al'ummarka. Kamar yadda ka ji wannan abu da aka yi bayani jiya.
Ne aka ƙaddamar da aka kira shugabannin NATO da PN RTD, aka zauna da su, aka gaya musu cewa ana neman shawararsu. Kaga wata gwamnati ce yanke hukunci ɗaya za ta yi, ba ta ko neman su. Mun kira ku, za mu yi kaza, muna so mu zauna da ku mu yi shawara, kuma da ku za a yi aikin a ƙari. Akwai wanda cikin manyan da ya ce shi yana son ma a ƙari da ƙaddar Allah za ta rubuto a ce shi mota ta yi ta fara da ita, kuma sai ya ci ta tara, wallahi sai an ci tara, kuma sai an biya taron nan. To kaga wata hanya ce ta tsaftace gari, ta sauwaƙa ma titunan mu da ake zuwa a yi lodi, a aje su saman, a aje lodi. Ka ga wata da lita 6,000, dubu nawa ta ɗauko, ta zo ta zauna nan, ta yi kwana 3, kwana 4 ba a sauke ta ba. Wata ma ta lalace na saman titi, ta lalata mana tituna. Ka kamanci bypass ɗin wanda shi aka shi na uku da aka sabunta wannan aiki na bypass. To kaga ai ba ci gaba ne mu gare mu, kullum an ka zo an ka gyara titi kuma ana ɓata mana shi na motoci. To tsarin da an ka yi shine za a yi tashoshi, za a yi tashar hanyar Sokoto, za a yi tashar hanyar Kaduna, hanyar Zaria. Duk motar da ta zo za ta tsaya nan tashar nan da ya fake. Duk motar da za kayan da za a shiga cikin gari ne, to ina ganin za su shiga, za a zuba ƙananan motoci su shiga cikin gari su yi Kamar yadda ake.
Kamar yadda aka yi Kaduna.